Sa yunziluhu min alal himara. In ya ganshi kuma ya lura cewa akan jaka yake ba jaki ba, yunziluhu, sai ce, "Yalla bai, sauko, tsaya, tsaya, yalla bai, sauko daga kan wannan jakar." Wa yaqulu lahu, sai ya ce masa, "Amsik ra'saha hatta af'ala fiha." Sai ya ce, "Zagayo ka riƙe min kanta, zan yi wani mugun aiki." Sai ya sa dagacin nan ya zagayo ya riƙe masa jakar ta gaba, shi kuma ya zagaya ta baya. Fayatiha itiyanar rajulul mar'a, sai ya zai kewa jaka yanda ɗan adam yake zai kewa mace ‘yar adam. Shi wannan shehin karamarsa yana zai kewa jaka, zai sauke dagaci daga kan jakar ya sa shi ya riƙe ta ta gaba, shi kuma ya zagaya ta baya ya yi fasikanci da jakar mutane, jakar mutane mai mutunci, ya ci mutuncinta akan hanya.
Jakar dagaci.
Jakar dagaci malam, da mutuncinta da komai, ya ci mutuncinta akan hanya. To wannan shine aluhesh, aluhesh. To yanzu za mu koma kan shi Zulƙarnaini. Shehu Zulƙarnaini, gaskiya ka yi ganganci wannan shekara ukun da ka dinga kwana a ɗakin shehi.
Dole a tambaye su.
Kuma ba kowa daga kai sai shehi. Kaga ga fa wani shehin fa, Aluhesh, shi fa jaka ce fa aka wuce da ita, ga abin da ya faru. Kuma kai Aluhesh, abin nan, Zulƙarnaini, saboda ganganci ka zauna ɗakin shehu Shekara 3 daga kai sai shi.
shekara 3.
Ya ce kuma ba wanda ya shiga ɗakin shekara 3 daga shi sai shehu. Wato ba wata cikin matan shehu da take kawo ziyara.
Ba za ta kawo ziyara ta yi tunda da kila ta sun
Akwai Zulƙarnaini. Gaskiya akwai matsala fa Zulƙarnaini. Nan matsalar gaba ɗaya ta koma kan Zulƙarnaini. Zulƙarnaini, gaskiya jawaban nan da kai ba su fito fili ba, ya kamata ka zo ka ƙarasa. Me yake faruwa shekara 3 kai da shehi? Gashi kuma ba wando, sai kai ka sai ka taimaka ka sa masa wandon. Gashi kana kwanciya kan cinyarsa. Waɗannan abubuwan da kai kaɗai ne ka zo ka sake mara ka faɗa, mai yiwuwa wallahi ba za mu yi magana ba. To amma mun san suna rubuce a su da sunan ɗariƙa. Wannan fasikanci da iskanci yana nan a rubuce da sunan ɗariƙa. To yanzu dai ga Aluhesh, jakar dagaci da mutuncinta da komai, ya yi mata fyaɗe akan hanya.
Ya keta mata mutunci.
Ya keta wa jakar dagaci mutunci akan hanya. Ina abin nan, ina wannan, ya suke da suna ƙungiyoyin nan masu kare mutuncin?
Human right.
Human right, su human babu na donkey right.
To ai shi kanshi dagacin ai an ci mutuncin shi.
An ci mutuncin dagaci.
Shi ma ɗan
Kai, bari ka ji ta inda aka ci mutuncin dagaci. Gaskiya human right za su shigo.
Ga za su shigo.
Za su iya shigo nan, bari ka ji malam. Cewa ya qulu law amsik ra'saha, ya ce riƙe min kan jakar hatta af'ala fiha, sai shi kuma ya zagaya ta baya ya ci mutuncin jakar. Ya ce fa in aba shaykhul baladi, idan dagacin ya ƙi, ya ce ba za a ci mutuncin jakarsa ba, tasmur fil ardi la yastati'u yamshi khutwa. Idan ya ƙi yadda cewa ya ce zai kare mutuncin jakarsa, ba za a yi fyaɗe da ita ba, shikenan sai karamar shehi sai ta kama su, sai jakar sai ta kafe ta kasa tafiya ko taku ɗaya. Sai karamar shehi ta kama su, sai su sandare shi da jakar, ba za su iya yin gaba ba. Wato in dagacin yayi ƙoƙarin yayi wa shehi taurin kai, yayi ƙoƙari ya kare mutuncin jakarsa.
Kaga amma ba masu kare haƙƙin dabbobi, to akwai na mutane.
Shi dagacin yayi ƙoƙari Yau in yayi ƙoƙarin wai ya kare, wai abin da yake faruwa, sai karama sai ta kama dagaci shi da jakar, sai su kasa tafiya.
Dagaci sai shigo ciki.
La yastati'u an yamshiya khutwa, ba za su iya tafiya ko taku ɗaya ba, za su sandare a wurin. Sai sun masa biyayya, sai ya ji yana ji yana gani, sai an yi wa jakar nan tasa fyaɗe. Ya ce wa in sami'a hasala lahu khajalun azimun wan nasu yamurruna alaihi. In kuma ya amsa ba yanda ya iya, ya zo ya zagaya ya riƙe jakar nan ta gaba, shehin nan Aliyu Hesh ya yi fyaɗe ga jakar dagaci, ba yanda ya iya, In hasala lahu khajalun azimun, sai a kunyatar da wannan dagacin, a jefa shi cikin yanayi na kunya, yana riƙe da jaka, shehi yana mata fyaɗe, wannasu yamurruna alaihi, mutane suna wucewa suna kallo akan hanya. Aka raba Allah, kai tunanin za a rubuta wannan maganar?
Gaskiya ban yi taɓa tunani ba.
Baka taɓa tunanin za a rubuta ba? To wallahi aka rubuta, aka ce kuma karama ce ta shehunnai. Aka ce in ba mu yadda ba kuma mu ba ma ƙaunar manzon Allah, ba ma ƙaunar shehunnai. In ba mu yadda cewa ga shehi yana cin mutuncin jakar mutane yana fyaɗe kuma sunan wannan karama, in ba mu yadda ba wai ba mu yadda da waliyai ba, in ba mu yadda ba wai ba mu yadda da Qur'ani ba, ba mu yadda da ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yanzu dan Allah hadda Aliyu Hesh, yan Tijaniya, hadda Aliyu Hesh, ku tambayo original ɗin Inyas da kuke da shi, ku ce masa ga fa Sha'arani fa ya ɓaro aiki a cikin Tabaqatul Kubra, kuma Tabaqatul Kubra ɗin nan da shi aka buɗe Jawahirul Ma'ani, sai da aka kwafo wajen rabin shafi ko wajen shafi guda.